Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda muke karanta muku littafin Rayuwa ta Kaddara Ta, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Wuraren ƙarfe 10 na dare Yaya Hamza ya shigo gidan. Adana motarsa yayi kafin ya rufe gate ya karasa ciki da sallama. Tana jin motsin sa ta yi saurin rufe fuska da mayafi. Gabanta na mugun bugawa da ƙarfi. Sallamarsa ta ji a falo, bata amsa ba kuma bata fita ba. Jim kaɗan ya ɗaga murya yana faɗin, "Ina kike, ko kin yi barci ne?" A sanye ta fito nesa da shi ta zauna ƙasa ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya lau." Shiru ne ya biyo baya, babu wanda ya sake magana har wani lokaci kafin ya ce, "Gyara zama da kyau ki bani hankalinki a nan, magana nake so mi." Bata motsa ba, tana nan yanda take. Ya ce, "Allah ya nufa kin zamo matata kamar yadda gwaggonki take buri. Dama shi aure nufi ne na Ubangiji. Duk yanda ka kai ga kin abu, idan rabonka ne sai Allah ya tabbatar da shi. Haka duk yanda ka kai ga son abu, idan ba rabonka ba ne, a haka za ka yi ta bibiya har ka gaji ka haƙura. Allah ya sani ina son ki a matsayin 'yar uwa kuma ƙanwata. Har kawo wannan lokacin bana jin wani shauƙin ki a zuciyata a matsayin masoyiya ko matar aure. Ba zan cutar da ke ba domin ke amana ce aurena. Zan yi ƙoƙarin sauke dukkan haƙƙin ki na auratayya da Ubangiji ya ɗaura min. Sai mu ci gaba da haƙuri da juna har mu ga abin da Allah zai yi a gaba." Leda ya turo gabanta ya ce, "Wannan naki ne, ki ɗauka. Sannan da safe ki duba a store dukkan abin da ake buƙata na kayan abinci wanda babu ki rubuta, zan siya. Ki fara girkin ki, ba sai kin jira an kawo miki ba. Kin san Falmata na fita aiki kuma akwai hidimar yara." Bata amsa ba har lokacin, shiru ta yi tana nazarin kalamansa. Ya ce, "Ɗauki ledar ki je ki kwanta, Allah ya tashe mu lafiya." Ɗauka ta yi simi-simi ta shige ɗaki jiki babu ƙwari. Tun daga lokacin bata sake jin motsinsa ba har ta gaji da zaman, ta shafa addu'ar bacci ta kwanta. Da asuba bugun ƙofa ta ji yana faɗin, "Tashi ki yi sallah, ni na wuce masallaci." Banɗaki ta shiga ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah. Azkar da karatun Alƙur'ani mai girma ta yi kafin daga bisani ganin 7 na safiya yayi ta watsa ruwa ta sanya kaya masu sauƙin nauyi da hijabi. Tana nazarin abin da za ta girka musu na karin safe. Ledar jiya ta janyo ta duba. Kaza ce gasasshiya babba guda ɗaya, sai Hollandia yogurt da biredi da kayan shayi. A falo ta tarar da shi zaune a saman kafet sanye da jallabiya parasol yana danne-danne a kwamfutarsa, alamar aiki yake yi. A ƙasa ta duka ta gaishe shi. Bai jiyo ya kalle ta ba ya amsa, hankalinsa na kan aikin da yake yi. Kicin ta shiga ta janyo electric kettle ta jona ruwan zafi. Sannan kazar inda ke da tsoka ta ɗiba ta dagargaza shi, sannan ta yanka burodi. Ta zuba zallar tsokar kazar a tsakiya ta gasa shi a oven. Ruwan na yin zafi ta zuba a cikin flask ta kai gabansa inda yake zaune. Madara da Lipton da siga ta shirya a faranti babba da cup na shan shayi kafin ta shirya gasasshen burodin a faranti ta rufe da wani farantin ta kai masa nasa. A hankali ya furta, "Sannu da aiki, amma ina azumin nafila ne." Bata ji haushinsa ba ta kwashe kayan ta mayar kicin ta ɗebi wanda za ta iya ci ta nufi ɗaki. Bayan ta gama gyara kicin ɗin tare da wanke kayan da ta yi amfani da su, ta duba store inda kusan komai da akwai banda nama da kayan miya. Amma dangin shinkafa na tuwo da na dafawa, sai man gyaɗa da manja, taliya, indomi da makaroni, kalolin magi da gishiri duk an haɗo da su a cikin gara. Nama, attarugu, tattasai da albasa da sauran tarkace ta rubuta ta kai masa. Karɓa yayi ya ajiye ba tare da ya duba ba. Ta koma ta gyara ɗakin, ta zauna ta kira mama suka gaisa. Sajida da su Anti Maryam da ke hanyar komawa gida su ma duk ta kira su. Zuwa 10 na safiya ya kwalo mata kira. Cikin shiri ta same shi tsaf ya yi wanka ya sauya kaya. Ya ce, "Zan wuce wurin aiki, zan aiko a kawo cefanen anjima. Kada ki damu da yin girki da ni, a wurin Falmata zan yi buɗe baki." A hankali ta farta, "Allah ya tsare ya ba da sa'a." Wucewa yayi tana tsaye a wurin sai da ta tabbatar ya fice daga gidan sannan ta leƙa ɗaya ɗakin inda aka sanya babbar katifa kawai. Nan ta ga akwati alamar na kayansa ne. Saman katifar a yamutse yake, har da singlet ɗin da ya cire da jallabiya suna kan katifar. Kenan a nan ya kwana? Lallai. Gyara ɗakin ta yi tsaf, ta wanke ban ɗakin sannan ta wanke masa singlet ɗin da ya cire. Ta feshe ɗakin da turare ta janyo ƙofar. Gajiya da zaman kaɗaici ta yi domin unguwar tasu shiru, babu gidaje a kusa balle ta saka ran akwai makwabtan da za su leƙo. Kawai sai ta maida gidan ta sanya masa sakata ta kwanta. Zuwa azahar ta tashi ta sake yin wanka ta ci sauran gasasshen burodin nan. Sai ga wani saurayi ya kawo kayan cefane har ma da abin da bata rubuta ba. Shirya komai ta yi a mazauninsa ta shiga tunanin abin da za ta girka. Ganin akwai sauran naman kaza sai ta haɗa da naman rago ta yi Miyar stew da farar shinkafa. Duk da ya ce kada a yi da shi, amma ta fitar da sabbin kuloli masu tsada ta sanya masa ta adana masa, amma shiru-shiru har 10 na dare bai shigo ba. Daga bisani sako ya turo mata wai a rufe gidan, a asibiti zai kwana. Sati 2 da auren su Allah ya sauƙi Mansura lafiya, aka sami yara tagwaye duk mata. Sosai Labiba ta yi farin ciki, tana jin ina ma za a bar ta je. Sai dai sanin hakan ba zai yiwu ba yasa ta haƙura, sai waya suke yi. Ranar bikin suna mama ta sanar da ita yaya Hamza ya tura 20,000, ya ce gudunmawa Nasir na Labiba a ƙara a wurin hidima. Mamaki ne ya cika ta domin bata yi tsammanin ya kira yayi barka ba ma, balle ya haɗa da alheri. Godiya ta yi masa sai ya ce ai ba saboda ita yayi ba, ai ƴan uwansa yayi wa, ko ta manta shi ma mama mamarsa ce. Bata sake magana ba gudun ta yi laifi, ta ja bakinta ta yi shiru. Wata ranar Asabar yinin ranar yana gidan bai fita ko ina ba, sai faman kallo yake a talabijin ɗin da ke falo. Samun sa ta ce ina wuni yaya? Lafiya lau ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Dan shiru ta yi tana tsoron abin da za ta faɗa kafin ta yi ƙarfin halin cewa dama ina so ne dan Allah ka bani izini in tafi gidan Hajiya in gaishe ta. Ba yanzu ba, ki yi haƙuri har a kwana 2, duk inda ya kamata ki je zan kai ki da kaina. Jiki a sanyaye ta bar wurin saboda kaɗaici ya mata yawa sosai. Watanni 3 suka kwashe a zaune a haka, ko kwanaki 7 da budurwa ke samu miji yayi mata ba a yi mata shi ba. Sai dai ba a rasa ba ya kalle ko ya duba lafiyar ta ya tafi. Idan ko ya ga damar kwana a gidan to fa ɗakinsa daban, ba su taɓa haɗa ɗaki ba bare shimfiɗa. Abinci ma ba kasafai yake ci ba duk da bai tauye ta ba a fannin ciyarwa. Amma ko wajen gidan ba ta fita kuma babu wanda ya zo mata. To wa ma zai zo? Babu wani ɗan uwansa a garin sai dangin Falmata wanda ta san yanzu sun fi kowa tsanarta a duniya. Zaman ya ishe ta, ta nemi alfarma ko makarantar Islamiyya ne ya nema mata a cikin unguwar ta rinka zuwa, amma ya ce bai amince ba. A nan ake koyo tsegumi da ƙananan maganganu. Tana yawan yin waya da gwaggwamar ka kusan kullum sai ta kira ta gaishe ta. Gwaggon ta matsa idan akwai wani damuwa ko matsala kar ta ji nauyin sanar da ita, a yi wa tufkar hanci tun da warware. Sai dai ta ce mata lafiya ƙalau suke zaune. To me za ta ce ya yi mata? Babu duka bare zagi da hantara, babu bakar magana ko kallon banza, hakanan babu rashin ci da sha. Sai haƙƙin auratayya kawai da ba a sauke mata, wannan kuma tsakaninsu ne. Tana ji a duniya babu wanda za ta iya tunkara da wannan maganar. Sallar layya saura sati ɗaya ya kawo mata ɗinkakkun kaya irin ready to wear ɗin nan, leshi da atamfa sai a baya masu tsada, duk dogayen riguna ne da mayafai masu shiga da su, sai takalmi ƙafa ɗaya. Ya ce a can Mahuta za su yi bikin sallah, ta zauna cikin shiri. Sallah saura kwana 4 za ta fara wucewa, shi da Falmata da yara sai ana gobe sallah za su tafi saboda aikinsa. Godiya ta yi sosai, tun daga lokacin ta soma ɗauki za ta ɗaga daga gidan ta sha iska, duk da ba wasu kaya ne da ita ba, na fitar bikin ne kawai da aka yi mata a gidan, sai nata na gida wanda ba su sha jiki ba. A kala 7 na lefe ko ɗaya bata ɗinka ba har yanzu. Ana gobe za ta wuce ne ta yi tunanin tsarabar da za ta kai musu, gashi ba ta da ko sisi tunda ba sana'a ko wani aiki take yi ba. Naman kajin da ke a cikin firij wanda ya rage ta kwashe ta soya, ta yi pepper chicken, sai ta yi cake yadda ta ga Falmata na zuwa da su a matsayin tsaraba. Washe gari ta shirya a wani foil paper ta sanya a leda. Sai ga direba ya zo ɗaukanta. 10,000 Hamza ya bata wai ta riƙe a hannunta ko da za ta buƙaci wani abu kafin su isa. Sai da ya ga tashin motar su sannan ya koma cikin gidan. Tunanin rayuwa take yi har suka isa gurin da ta tsaya ta siyi sabulan wanka da omo kusan 5,000 ta kashe ta yi tsaraba, sannan suka ci gaba da tafiya. A ƙofar gidan direba ya ajiye ta. Abdulkadir ya taso cikin girmamawa ya ɗauki akwatinta suka nufi ciki, sai murnar ganin ta matan gidan suke yi. Gaggaisawa aka yi kafin ta shige ɗakin Goggo. Rungume juna suka yi, Goggo baki ya kasa rufuwa ganin Labiba ta yi fresh, amma dai har yanzu yadda take da raman nan haka take, bata ƙara jiki ba. Ta ce ‘yar nan ko kin yi ciwo ne naga kin yi haske, amma dai jikin babu kumari. Dariya ta ce kai Goggo lafiya ta kalau, kadaici ne kawai da kewarku. Kin san inda nake zaune ba cikin mutane bane. Bata fuska ta ce ai na ce da shi ya baki Annur ta zauna a wurinki, ko babu komai kun shaƙu kuma za a rage wa Falmata hidima. Yace zai yi hakan, ashe bai kai ta ba ko zai zo ya same ni. A'a Goggo don Allah ki bari, kada ya ce na kawo ƙararsa, sai sun yi hutu za a kawo ta, kin san tana zuwa makaranta. To ‘yar daɗi miji, ke ma dai ki nemi abin yi, zama haka nan ba zai yiwu ba, yau da gobe sai Allah, musamman kana yawan cewa miji ba ni ba ni, sai a raina ki kuma ki fice a zuciyarsa. Jinta kawai nake yi domin ina ma na samu shiga a zuciyar ballantana har in yi abin da zan fice. Abinci aka gabatar min na ci, sai hira muke yi da Goggo da masu shigowa surukan gidan. Duk yadda Goggo ta bugi ciki na ta ji ko akwai wani matsala a tsakaninmu, ban ba ta fuska ba, na ɓoye komai. Sai murna take yi wai ta ga alamar shigar ciki a tattare da ni, yadda nake yawan kwanciya gashi na yi haske sosai.
Murmushi kawai na yi, ban ce mata komai ba. Tsaraban na ba gwaggo aka cire wa duk wanda ya kamata, sun yi farin ciki sosai tare da sanya albarka. Washe gari na so zuwa ziyara, ya ce kada in fita sai sun iso mu tafi gaba ɗaya lokacin sallah. Haka dai na ƙirƙiri aikin gyaran ɗakin gwaggo, inda na fitar da kusan komai na share na goge shirgin kayan wankinta da labulaye da zannuwan gado na kwashe. Abdulkadir ya karɓa ya wanke su tsaf, na sauya mata sabbi domin akwai su, tsufa ne kawai dai baya bata damar canjawa. Bai sallar azahar na gaji sosai, gwaggo ta ce lallai sai na zauna an rangada min kitso da lalle wanda rabona da su tun na aure idan ban manta ba. Kitso ne ke yi wa kaina, duk sati zan kwance wanda kenan in zauna gaban madubi in yi wani haka nan. Lalle na dai sai lokaci zuwa lokaci nake shafa baki ko ja a yatsuna. Kitson da aka fara min tun azahar sai rab da la'asar aka sallama. Abinka da ƙananu ne sosai, kuma tana yi mai lalle na yanka salatif tana manna min a ƙafa da hannaye. Haka na sha zama na gaji. Babban takaici na ma rashin yin sallah akan lokaci, sai bayan magariba na wanke lallen da yi jajar sosai saboda irin haɗin da aka yi masa. Ruwa na watsa na samu na rama la'asar da magariba, na zauna ina azkar, ina jin goggo suna waya da yaya Hamza yana sanar da ita tun da wuri za su taso, za a kawo kaji guda 10 na abincin sallah, sai na amsa in gyara kafin su ƙaraso. Wayar na speaker ne, na ji goggo na faɗin aikin zai yi mata yawa, ina laifi ta gyara biyar a ajiye biyar, idan Falmata ta iso sai ta gyara. Ya bata amsa da faɗin Falmata ba ta da isasshen lafiya ne, kuma na ga ko lokacin baya idan mun zo su Labiba da Hanifa ke gyarawa, yanzu kuma su Hanifan ba za su samu zuwa ba sai su Hamida, don haka sai su taya ta kawai ta gyara. To Allah ya kawo ku lafiya. Yana katse kiran ta duben ta ce Labiba, ki dubi girman Allah ki faɗa min gaskiya idan akwai cutarwa tsakaninku da ɗan girma. Murmushi ne nace gwaggo kenan, ko ɗaya wallahi muna zama lafiya, ba ni da rashin komai kuma babu zagi, babu hantara bare mugun kallo. Kin san irin auren nan da ba wani fahimtar juna muka yi ba, sai a hankali ne abubuwa za su daidaita kamar yadda kowanne ma'aurata suke rayuwa. Kina nufin kenan babu jituwa a tsakaninku? A'a, ba haka nake nufi ba gwaggo, ki ci gaba da sanya ma addu'a kin ji Allah ya daidaita tsakaninmu. Dan shiru ta yi tana kallon Labiba cikin tausayawa, ta ce abin da yasa nake tambayar ki, dan girma tafiya zai yi cikin shekarar nan zuwa ƙasar Indiya, yana daga cikin wanda gwamnati ta ɗauki nauyin ƙaro karatunsu, shekaru 2 zuwa 3 zai yi idan ya tafi. Tun malam yana raye maganar tana nan, ba mu bashi ƙarfi ba ne saboda muna so a yi auren nan. Bayan auren yake sanar da ni ‘yan uwansa da suka wuce sun yi nisa da karatu, duk da shi ma yana yin karatun a yanar gizo, amma yana so cikin shekarar nan ya tafi, kuma da Falmata da yara za su wuce, domin tun farko da ya cike takardan aka ce yana iya tafiya da mutum 3, sai ya saka sunanta da yaransa. Kin ga kenan baki da gurbin tafiya. Gani nake idan ya tafi kamar an tauye ki da yawa ne, tunda ba mu san lokacin da zai samu ya taho ba, ko sai ya gama karatun ne oho. Murmushi Labiba ta yi duk da maganar ya taɓa ta sosai, sai ta daure ta ce ai gwaggo duk wannan ba matsala ba ne, yanayin rayuwa ce yadda ta zo wa bawa, dole ya amsa hannu bibbiyu. Alfarma ɗaya nake nema a wurin shi dan Allah ya nema min gurbin karatu a nan jami'a, tunda ana karatun likitanci dama shine burina, kin ga sai in ci gaba da karatu na hankali kwance, kin ga damuwa da kadaici ba zai yi min yawa ba. Tsaki tai ta ce ke dai da shegen bokon nan mara amfani, na ga dai wanda kika gama wahala a kansa har yanzu babu wani amfani da ya yi miki, kina son janyo wa kanki wahala ko? Ni dama so nayi ya barki ki dawo nan da zama har lokacin da zai samu gamawa ki koma ɗakin ki. A'a gwaggo, ni dai ki koma can mu zauna tare, tunda nan ɗin ba wani abu kike yi ba kuma babu yaro a gaban ki. Dan shiru tai tace yanzu dai bari su iso ɗin, zan zauna da shi in ji menene tsarin sa akan tafiyar. Nagode gwaggo. Washe gari da azumin ranar Arfa muka tashi. Ganin ina jin alamar al'ada ta, haka dai na daure ina jiran su Mado su gyara kajin a kawo mana nan mu yi aikin su. Zuwa 10 na safe an gyara tsaf, an yanke su duka. Hamida ta gyara murhu muka tafasa sama-sama domin kajin Turawa ne, nan aka hau suya. Gwaggo ta kirawo ni ɗakin ta tace daman cewa nayi a gyara ɓangaren can na ɗan girma inda yake sauka, tunda ke zaki karɓi girki ko ita Falmata sai ta zauna a nan, duk da ban san kwana nawa kuke yi ba. Dariya nayi sosai ganin yadda gwaggon ta nace sai na keɓe da ɗanta. Nace a gyara musu dai gwaggo, amma ni ina wurin ki har mu koma. Ina gama magana na koma wurin aikin da muke yi. Hannu aka sanya ta share ta goge ɓangaren tare da cika robobin ruwan da ke ban ɗaki aka kai, sannan ta janyo ƙofar. Muna nan gaban murhu sai ga sallamar su wuraren ƙarfe 11 na rana. Annur ta shigo a guje ta faɗa jikina, Siyama na riƙe da hannun mamanta, sai gogon da ke biye a baya. Madina ya shigo da akwatunan su, a sanye na fara gaishe da Anti Falmata. Ina kwana anti, ya hanya? A taƙaice ta amsa da lafiya ba tare da kallo na ba. Ta yi cikin gida suna gaisawa da sauran mutane. Shi ma da ya zo wuce mu gaishe shi na yi, cikin sakin fuska ya amsa.
Tare da yi mana sannu da aiki. Kaya niki-niki na abinci suka zo da shi, aka shige da su ɓangaren Gwaggo inda suka zauna. Annur dai na wurin mu sai cin naman da ake soyawa take yi, tana zuba min surutu irin nasu na yara. Bai wani jima a ɗakin Gwaggo ba ya fice daga gidan. Falmata ta yi ɓangaren su, ban sake jin motsin ta ba har muka gama aikin. Na samu na watsa ruwa tare da sanya 'yar abaya ta mai sauƙi, duk da ba mai tsada ba ce irin kayan jikin Falmata, amma na yi shar da ni. Zuwa azahar ya dawo da kayan miya da alama daga kasuwa suke. Gwaggo ta ce a taso Falmata daga baccin nan ta zo ta gyara wannan abin tunda ba azumin take yi ba. Yaya Hamza ya ce ba ta da lafiya ne Gwaggo, tana fama da laulayi. Gwaggo ta katse shi da faɗin a dai kirawo ta ta zo, ita ma ai Labiban ba isasshen lafiya ne da ita ba tunda ta iso laulayin take fama da shi, amma da yake ƙarfin hali ne da ita sai ɓoyewa take yi ana yin aikin da ita. Ke Falmata, ko a zaune ne ki janyo kujera ki saka hannu a gyara kayan miyan su kai markaɗe a ɗaura ya tsane sai Hanne ta soya muku. Falmata wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarce ta jin an ambaci Labiba na laulayi. Shi Hamza dai bai ɗauki maganar wani abu ba saboda ya san hasashen Gwaggo ne kawai. Ta ina za a samu cikin tunda babu wani abu da ya shiga tsakaninsu? Kallon ƙuri Falmata ta bi Labiba da shi tana son gano wani abu. Tabbas Labiba ta ƙara haske sosai, fatar jikinta ya murje kamar na mace mai ƙaramin ciki, duk da ta yi rama amma da ganinta ka san akwai canji a cikinta. Amma garin yaya hakan ta faru? Ta tambayi kanta. Kwafa ta yi tare da ɗaura ɗamarar sai ta yi yanda za ta yi cikin nan ya zube kafin su bar garin nan. Labiba bata wani tsaya sauraron wannan hasashen na Gwaggo ba, ta nemi wuri ta yi kwanciyarta. Falmata saƙa da warwara ta shiga yi ta hanyar da za ta ɓullo ma wannan al'amarin cikin sauƙi. A ganinta yanzu ne lokacin da ya fi dacewa ta salwantar da shi, ba sai sun koma gida ba tunda ba sa haɗuwa. Miƙewa ta yi da sauri kamar wacce aka tsikara ta nufi ɗakin su. Takarda da biro ta samu ta rubuta magungunan da take so a nemo mata. Ta fito ta samu Mado ta bashi tare da jaddada masa duk inda zai nema mata wannan maganin ya samu, kuma kada ya bari Hamza ya sani. Labiba na kwance ciwon mara yana azabtar da ita, sai addu'a take yi Allah ya bata ikon kai azumin nan kafin al'adar ya zo mata. Har zuwa azahar ta tashi ta duba jikinta bai zo ba, ta yi alwala ta gabatar da sallah kafin Gwaggo ta sanya ta aikin girka musu abin buɗe baki tunda har Hamza ma azumin yake yi. Gefe ta gyara murhu tana aikinta inda Falmata ke wurin aikin miyar abincin gobe, sai latsa tsadaddan wayar da ke hannunta take yi. Da alama magana mai muhimmanci take yi. Zancen zuci kawai Labiba ke yi tana ayyana kishi irin na Falmata har ta gama girkin da take yi. Gwaggo da kanta ta ce Falmata ta kawo kulolin abincin Hamza aka zuba masa. A nan falon Gwaggo aka ajiye abincin. Dab da shan ruwa ciwon mara ya addabi Labiba, ta yi lamo a saman ledar ƙasa har ya shigo ɓangaren da 'ya'yan itatuwa masu yawa da ƙanƙara ya ce ta gyara musu. Da ƙyar ta yunƙura ta haɗa fruit salad. Lokacin har an kira sallah ya shigo ya ɗauki dabino ya ci ya nufi masallaci. Ruwan Lipton mai zafi sosai da ya ji kayan ƙamshi ta iya sha, sannan ta ɗauro alwala a daddafe ta yi sallah a zaune. Gwaggo na lura da ita, tana zaune saman sallaya ne tana azkar domin ba ta sha'awar ci ko shan komai. Ya shigo suka zauna da Gwaggo yana yi mata barka da shan ruwa. Kallon Labiba da ke jingine da ginin ɗakin tana tasbihi ya ce lafiyar ki kalau kuwa? Gwaggo ta karɓe maganar da cewa ina fa lafiya, ba na faɗa maka shigar ciki ne da ita ba. Kai da ke likita ma baka fahimci komai ba. Ita kuma sai shegen ƙarfin halin tsiya, ban san abin da yasa ta nace sai ta yi azumin nan ba. Murmushi dai yayi yana shan furtsinsa hankali kwance. To Gwaggo, Allah ya raba lafiya, ta so ki samu abin da zaki cikin ji. A hankali ta yunkura ta ɗebi farfesun naman kazar da ta yi musu, ta sake haɗa wani shayin babu siga, ta koma gefe a hankali take kurɓar roman tana limshe idanu saboda yana da zafi da kuma yaji. Gwaggo ta dube shi ta ce ni kam ɗan girma wani shiri ka yi wa 'yar nan ne akan tafiyar ka Indiya? Kallon Labiba yayi da gefen idanu ganin hankalinta baya wurin su ma, amma kunnuwanta buɗe har tana son jin makomar rayuwarta. Ajiye kofin hannunsa yayi ya ɗauki ruwan leda masu sanyi ya shanye, sannan gyara zama ya ce ina ce mun gama maganar nan tun malam yana raye. Eh mun gama, amma a lokacin Labiba bata shigo rayuwarka ba. Yanzu da ta shigo dole ne a sanya ta cikin tsarin domin ita ma tana da haƙƙoƙi a kanka tamkar yadda Falmata take da su. Kamar yadda kika sani tsarin da ya tafiyar mutum huɗu ne, kin ga babu yanda zan yi Labiba ta samu zuwa. Akwai ɗan girma, a bar yara a nan gidan su Falmatan idan ba za ka iya kawo su nan ƙauye ba. Can Hanifa tana nan da sauran 'yan uwan Falmatan za su iya kulawa da su da karatunsu. Kaga ƙarshen shekara sai ka zo ko Falmatan ta zo ta yi kwana 2 da yaranta. Idan tsarin bai yi ba yanzu ka je da Falmata da yaran, idan an shekara kuma Falmata ta dawo Labiba ta je ta yi shekara, tunda yaran ba baƙinta ba ne za ta iya kula maka da su. Shiru yayi yana tunanin wannan shawara na Gwaggo duk da shi ne mafita, amma baya jin yana sha'awar keɓewa da Labiba har Kusan shekara ɗaya. Dole zai musguna mata, kuma ba lallai ne ta ji daɗin zama da shi ba, tunda har ga Allah san baya jinta a cikin zuciyarsa. Idan ya keɓe inda take ma, wani irin zafi da ƙuna zuciyarsa ke masa, yana jin babu daɗi. Ya ce, "Insha Allahu goggo, zan duba wannan shawarar, dukkan abin da ake ciki kafin mu wuce zan sanar miki." Murmushi ta yi ta ce, "Yau wa ɗan albarka ko kaifa, Allah ya sa mu dace. Kaga lokacin ma Labiban Allah ya sauke ta lafiya, ta gama wanka, sai ku yi tafiyar ku. Ita Falmatan ta dawo nan ta haihu ta raina abin da ta samu." Annur ne ta shigo da goran Coca-Cola a hannunta mai sanyi, ta nufi Labiba da shi. "Gashi in ji momi na wai in kawo miki ki sha." Karɓa ta yi ta ajiye a gefe domin ko banza bai dame ta ba, gashi da sanyi, tana fama da ciwon mara. Gwaggo ta ce, "A'a, kada ki sha abin nan, kin san mai ƙaramin ciki ba a son ta da irin wannan kayan kamfanin, lalata ciki take yi." Labiba ta ce da Annur, "Ki ce wa momi na gode, ina gaishe ta da jiki." A guje ta tashi ta yi ɓangaren su. Gwaggo ta ce, "Na ga wani mugun hali Falmatan ta tsira yanzu na killace kanta tunda kuka iso. Na ce miki ba ta jin daɗin jikinta ne, kuma za ta yiwu kallo suke yi da yara a can ɗan, shi yasa bata fito ba." Hamza ya faɗa don kare matarsa. Kiran sallar isha'i ne ya sanya shi ya wuce masallaci. Labiba ta tattara kwanonin da aka yi amfani da su ta fitar, har da kok ɗin ta zubar, ta ajiye goron a wurin wanke-wanke yanda Falmatan za ta gani ta tabbatar an sha. Haka kawai ta ji hankalinta bai kwanta da Falmata ba samsam. Gwaggon ke labarta mata yaya Hamza ya tura kuɗi wurin yaya Safwan a saya wa mama ragon layya. Taɓe baki kawai ta yi tare da addu'ar Allah ya sanya albarka. Da wuri na nemi guri na kwanta, sai dai ciwon mara ya hana ni bacci. Cikin dare na zauna sai hawaye da salati. Gwaggo ta buga ƙofar sa Hamza tana gaya masa ban da lafiya. Na ce ciwon mara ne, ya zo a je asibiti. Falmata saboda gulma a nata hasashen burinta ne ya cika. Na sha kok mai ɗauke da ƙwayar zubar da ciki ta biyo shi kuwa, sai sannan munafurci take yi min. Jikina ya taɓa da zafi raɗau. Ya ce Falmata ta koma ɗaki ta ɗauko first aid kit ɗin shi. Tambaya ta yayi yana kallo na ido cikin ido. "Me ke damun ki?" Gwaggo ta watsa masa harara. "Kai kam Allah wadaranka. An ce maka ciki ne da ita, amma ka nace sai ka ji daga bakin yarinya ko?" A wahalce na amsa da faɗin, "Yaya Hamza, menstruation ne fa, ka ƙyale gwaggo." "A ƙyale ni ko? Shikenan, ba zan sake shiga sabgar ku ba. Idan kika rasa cikin ai shikenan." Falmata ta dawo har lokacin gwaggo na faɗa kada a yi abin da za a rasa cikin nan. Shi dai allurar paracetamol ya haɗa a sirinji yayi wa Labiba a jijiyar hannu. Yace, "Ki tashi ki samu ruwa mai ɗarmi ki watsa, ko ki yi tsarki ki tsaftace jikinki. Insha Allah za ki samu sauƙi kafin safiya." Wani irin farin ciki ne ya rufe Falmata jin ana magana tsaftace jiki, kenan burinta ya cika, cikin ya zube a sauƙaƙe. Murmushin mugunta kawai take saki, ta silale ta koma ɗakin su cike da farin ciki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.